To fa, a yayin da 'yan Najeriya suka gudanar da wata gagarumar zanga-zanga wadda har ta girgiza gwamnatin Najeriya, sai dai an hango wasu masu zanga-zangar suma na ɗaga tutocin ƙasar Rasha, wanda hakan ya ƙara girgiza gwamnatin ta Najeriya. Sai dai rundunar 'yan sanda da sojojin ƙasar ta ce sam ba za ta zuba ido ta ga ana ɗaga tutocin wata ƙasar ba, sannan ta ayyana hakan a matsayin cin amanar ƙasa tare da shan alwashin kame waɗanda aka ƙara gani suna ɗaga wannan tutoci na ƙasar Rasha. Sannan hukumar shige da fice ta Najeriya ta ce akwai masu ɗaukar nauyin zanga-zanga daga ƙasashen waje a cewarta. Sannan hukumar shige da fice ta Najeriya ta ce wasu 'yan ƙasar da ke ƙasashen waje ne ke ɗaukar nauyin masu ɗinka tutocin wasu ƙasashe a lokacin zanga-zangar matsin rayuwa. Shugabar hukumar Kemi Nandap ce ta bayyana haka a wajen taron manema labarai da manyan jami'an tsaron ƙasar da suka gudanar a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Mr. Kemi Nandap ta ce suna sa ido, inda da zarar waɗanda ake zargi sun shigo Najeriya za su damƙe su. An dai ga ɗaruruwan masu zanga-zanga, yawanci daga arewacin Najeriya, na riƙe da tutar ƙasar Rasha. Ba a san dalilin kawo Rasha cikin zanga-zangar ba, to amma ana fargabar za a iya baiwa lamarin wata fassara ta daban kamar yadda masana suka ce. Sannan da yawa daga cikin masu fashin baƙi sun ayyana hakan a matsayin cin amanar ƙasa. Kazalika ita ma a nata ɓangaren rundunar sojojin Najeriya ta ce duk wanda ta kama yana ɗaga tutar ƙasar Rasha ko ɗinka ta ko kuma yaɗa ta, za su tuhume shi da laifin cin amanar ƙasa, wanda kuma ɗaurin rai da rai ne ko kuma harbewa ko kuma kisa ta wani yanayin. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da yadda masu zanga-zanga suka rikide suka daina ɗaga tutar ƙasarsu Najeriya suka rinka ɗaga tutar ƙasar Rasha. Shin kuna ganin hakan ya yi kama da cin amanar ƙasa ko kuma rashin sani ne, ko kuma mai kuka fahimta dangane da ɗaga tutar ƙasar Rasha da 'yan zanga-zanga suke yi a Najeriya?